Su yi a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida. A babban gida muke, a babban gida muke.
In banda abin Alhaji, maka zo nawa ka biya min tun kuɗin ka bai kai haka ba kake biya min Saudiya nake zuwa. To ni yanzu kana tunanin in banda saboda in je in gaida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai ni maka sai in ce akai wasu kuma.
To wannan dalilin ko so 10 so 20 ana buƙata ai ko saboda Allah da ko so nawa ne ma.
Gaskiya ne.
Yau shi ne ga mutum.
Alhaji mijin Rakiya. To yanzu naji kan ga Rakiya.
To amma Alhaji, idan soyayyar da kake faɗa da gaske ne, ya aka yi na ji labarin an ce za ka ƙara aure?
Ni? A'a. Rakiya. Magana babu ita. Ko kaɗan babu magana babu ita.
Babban gida. Sama babban gida. Komai in za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida.
To, abin da ya sa na tara ku, ina so ne ku san cewa ana fa cikin wani yanayi a gidan nan. Saboda haka yana da kyau kowa ya nutsu ya san halin da ake ciki.
Jibril, Jibril!
Na?
Kana fa da matsala fa. Ana tattauna muhimman batutuwa da za su wato ainihin amfanar da mu. Kana ta wato ainihin selfie. Ya haka? Kar fa ka ɗauke ni fa ka tura na shafukan ku na banza da na wofi. Ba zai yiwu ba.
Ƙyale shi. Ina kallon shi. Ka rabu da shi. Ba dai Jibrin ba. Wallahi Jibrin, duk gidan nan, duk gidan nan gara kowa da kai. Saboda wallahi kai ne abin tausayi a cikin gidan nan.
Wallahi Hajiya, duk abin da yake faɗa ina jin ki wallahi. Kawai dai nan dai kowa haushi na yake ji. Ko ku diddifi na faɗa ya ce ƙura na tayar. Amma wallahi ina jin ki. Duk abin da yake faɗa wallahi yana shiga ƙwaƙwalwata ina kuma ji.
To ni dai abin da nake so ku sani. Ku gane duk aure-auren da Alhaji yake yi. To fa kowace ce ta zo gidan nan ta haihu, duk wanda ta haifa fa ƙaninku ne. To amma abin da nake so da ku, ina so ku haɗa kanku. Ku haɗa kanku ku zauna lafiya, amma ina ba ku haɗa kan naku ba, ku kanku tsakaninku ya kanku kuke yi.
Ba laifina ba ne, ina da buƙatar ai haka. Amma wato ainihin wannan bawan Allah yana dugun zumani, yana wasu al'amura da wato ainihin suke gurɓata ba su min daidai ba. Wannan ya sa nake tunanin cewar fa magana ta gaskiya idan wato ainihin Alhaji ya dawo, a yi ɗayan uku. Imma ni a sungume ni, in zaburi wato ainihin matata, a ware mana guri na musamman. In ba haka ba, abu na biyu, zan wato ainihin zabure ta, za mu tafi can wato ainihin Shimalin Sudan. Abu na uku.
Kai ya ishe ni haka, ba na son shashanci. Ya haka Suleiman, ka saka mu a gaba sai surutu kake wa mutane. Me yasa ana yaban ka sallah kuma kana so ka kasa alwala? To gaya min, idan aka ce yau ba ran Alhaji, kai kuma baka cikin gidan nan, to su waye a cikin gidan? Waye wanda zai yi jagorancin gidan?
Umma, wai da yake maganar babanmu, babanmu, babanmu idan ya rasu. Ta ina kike wannan maganar? Umma, babanmu nan aka dinga maganar ya ɓata, ba zai dawo ba, ya tafi ina, ya tafi ina, sai gashi mutumin da na ga, na taɓa gaya miki ai babu inda ya je, duk inda ya je ma zai dawo. Sai gashi da zankaɗeɗiyar bazawara ce ni ko budurwa ce ni? Ni ban ma sani.
Ke rufe min baki, ba na son shashanci.
Mahaukaciya kawai da biki san me ake ciki ba. Abin da nake nufi da ku ba wani abu bane. Kai Sule, abin da nake so ka samu Alhaji ya ware maka jarinka a baka ka rinka cin gashin kanka.
Na'am.
Kai ma Jibirin haka. Ke kuma darajar mace ɗakin mijinta.
Haka.
Shine magana.
Na'am, ko kafi zuru ne a bata.
Yanzu na ji magana tsawanya ta, yanzu na ji magana, kin gani yanzu a bani kuɗi maƙudan kuɗi. Rayuwar nan da ake tafiya Dubai ana neman kuɗi, ni ma na je Dubai nan na haɗu da 'ya'yan Larabawa a Jibotas iri na 'yan hutu wanda ba su san wahala ba.
Kin ji ko? Kin ji ko? Wai Jibril, a baka kuɗi ka tafi Dubai.
Eh mana.
Yadda kake a wargaje, wato ainihin ka sake tarwatsewa, ka wargaje, ka lalace mana gaba ɗaya.
A'a.
Kin ji ko umma? Me kin ji ko?
Sule, ya haka ne dan uwanka kake ta kira kana ce mishi a wargaje a wargaje. Wannan wace irin magana ce kake yi ne ne?
Sunan wani mahaukaci ne ma a wargaje. Yake so ya laƙaba mun.
To kun ga ku tsaya, duk ku saurara. Tunda dai ni abin da na tara ku nake so in muku ba za ku saurare ni ba. Kun ƙi ku tsaya in ɗora ku akan hanya mai kyau in nuna muku abin da ya kamata ku yi. Kun zauna sai cin kanku kuke. Mafarin kuna wannan surutun can suna nan suna sauraron mu. A ce ga ta can ta tara 'ya'yan a ɗaki tana koya musu abin da za su yi, gashi nan ita ma duk sun hargitsa ta. To tunda haka ne ba za ku nutsu ku san me nake ciki ba. Ku tashi kowa ya tafi ya bar mun guri. Ba na neman ku, ba na neman ku.
Ki haƙuri.
Ke ni ke na farfasa ina sumar da ke wallahi.
Kin ji ko?
Jibrin, haba Jibrin, wai me yasa haka ne? Eh? Ana maganin ƙaba kai na kumburi. Yaya ina maka magana ina faɗa maka magana kuma kana
To na bari, na bari.
Hajiya, sharrin fa shege kenan fa.
Ba zan sumar da
Ya busa hayaƙi, ya bulbule abubuwa, hanci an masa shi, wato ainihin ya shaƙi iska, ya cika shi wato ainihin da hayaƙi, kayi nasa yana tafarfasa, dole a riƙa samun matsala a cikin gida.
Suleiman, shi kenan. Kaga yanzu ba wanda zai mishi gori a gidan nan, an daina zagin shi a ce mishi mai shaye-shaye in ji haushi. Saboda kai ma da ka fito ciki ɗaya kake ɗan ɗakin su, ka gaya mishi, shi kenan kai kake nuna musu kenan ka sa su a hanya.
You see?
Na gode.
You see?
Shi kenan. To ku tashi, ku tashi kai.
You see?
Na'am.
Ku tashi ku bani guri. Duk da kuka ji an ce yau gani a kwance, zuciyata ta yi bindiga ta fashe, shikenan kowa sai zauna. Ku ne za ku shiga uku a cikin gidan nan.
Ayi haƙuri, insha Allah ba za a kuma ba.
Umma ya haƙuri.
An lillah. A riƙa yin shiru fa.
To.
Eh, ayi haƙuri. Shi ma wato ainihin ƙauna ce ta ɗan uwantaka. Ta sa wato ainihin na ga wani Na'am, na yi shiru.
Sule, maganan nan ta ishe ni haka.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama.
Masha Allah. Allahu akbar kabira. Bismillah. Alhamdulillah, masha Allah. Wato, ‘yar uwa Zulaiha.
Na'am.
Ina da bayani fa. Kin fa canja fa gaba ɗaya fa. Bi ma'ana, wato ainihin kin canja mini kwata-kwata a irin wato ainihin waɗannan lokuta. Kina mini wasu abubuwa na wato ainihin kulawa da soyayya da tarairaya da adanawa da mutuntawa. Ummul aba'isi dai kulawa ta musamman wadda a baya ba na samunta. Duba ki ga fa wannan shayi. A baya ba na samun irinsa fa. Madalili ala zalika, ai mini bayani in fahimta.
Ka san zuwa Anti Murja gidan nan shi sa komai ya canza. Yanzu ita ke ɗora ni a hanya yadda zan ƙara kula da kai fiye da yadda nake yi a da.
Na'am, na fahimci haka ‘yar uwa, alhamdulillahi. Ina da fikira, na tuna haka. Wato ainihin nace biri yayi kama da mutum. Idan na fahimce ki, wato ainihin kusantar mu da ‘yar uwa wato ainihin Murja ta yi, A wannan babban gida ya taimaka ta ƙara miki wato ainihin wasu surruka na bayanai, wato ainihin yadda ake tarairayar miji. Ina samun haka daga gare ki, kuma hakan wato ainihin yana faɗaɗa mini ƙirjina. Ina ƙara samun wato ainihin farin ciki da sururi. Da a ce wato ainihin a baya ina da matsala na hawan jini ko ciwon zuciya, a kwanakin nan wato ainihin za ki ɗauraye shi gaba ɗaya. An fahimce ni. Alhamdulillahi ala zalika. Wannan ya sa ni ma nake wato ainihin ƙara ƙaunarki amaryata.
Dama.
Na'am.
Ina son.
Na'am.
In gaya maka wata magana ne.
A'a, ‘yar uwa tafaddal. Ni fa mijinki ne fa. Me za ki ɓoye mini? Ki fito ki mini bayani. Me kike da buƙata daga gare ni ko menene shi? Ƙaddara ni ne sukutum da guda kike da buƙata. Wato ainihin zan sunguma miki. Na'am. Ah, menene? Kika mini wannan shayi? Kike mini wannan fari? Kike sako mini wato ainihin jan baki? Ba zan faranta miki rai ba, ‘yar uwa? Ko an gaya miki mu ustazai ba mu iya soyayya ba?
Dama wannan watanni.
Na'am.
Na ji shiru.
Ya Zulaiha, kina nufin ki ce da ni wato ainihin ni Suleiman bin Dauda na kusa wato ainihin na zama uba? Zulaiha wato ainihin ta zama mahaifiya? Alhamdulillahi ala zalika, alhamdulillah, alhamdulillahi, masha Allah, masha Allah, masha Allah, alhamdulillah. Wato ainihin wannan bayani ya yi mini daɗi. A bani dama wato ainihin na ɗaga murya na gode Allah subhanahu wa ta'ala, kowa ya shaida alhamdulillahi masha Allah, alhamdulillah. Kar ki gafa wato ainihin kamar na zautu. Murna ce da farhan da sururan nake ciki ya Zulaiha.
Yanzu na ƙara jin na ƙara son ka fiye da yadda nake son ka a da.
Allahu akbar kabira. Haka zalik, ni ma haka fa. Na ji wato ainihin na ƙara ƙaunarki. Kin shige mini zuciya. An fahimce ni ai.
Ina son ka.
Wallahu akbar kabira. Walhamdulillahi kasira. Wa subhanallahi bukratan wa asila ya Zulaiha. Masha Allah. Kar ki sa wato ainihin na narke in zama kendir. Na fuskanci barazana wato ainihin ta sururi na ƙauna fa. Na sami kaina a wani hali da ban taɓa samun kaina a haka ba. An fahimce ni. Masha Allah. Zulaiha.
Babban gida, eh, ga babban gida. Sama.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Baushe.
Na kwazo.
Baushe.
Saboda ya kai baka Sannu kan.
Sanda aiki. Ina Inu ne? Direban nan.
Ini yau ba na jin ya zo aiki. Yau bai shigo ba.
Me yasa?
A'a, ban sani ba. Ganin wanda zai ja baya nan ina jin shine ya tafi sabgarsa.
A to ai akwai matsala.
Me matsalar?
So nake zan fita da Allah aje a gogen motar nan.
A wanke?
Eh.
To Allah taimaka.
A'a, kai nake nufi ka goge mota zan fita.
To ka fita ma.
Ka goge mun mota nace zan fita.
Goge mota?
Eh.
Aiki na ne?
Ko baka je mai nace ma ne ba ne?
Naji, kai ka ɗaukin aiki? Wanda ya ɗauke ni aiki baya nan. Don haka ba zan aiki ba, bari in gaya maka motocin nan ma an daina fita da su ta wannan ƙofar.
Ni wakilin mai gidan ne.
Izo kake wakilinsa ta ka fita da abin nan ɗinsa, mu ba mu gaji cin amana ba.
Kai, Baushe, kafa ka manta a hannuna fa kake.
A'a, ni a hannun Allah nake wallahi. Kawai mutum kuma baya nan sai a riƙa zandaman motocinsa ana fita.
To yanzu dai ba za a goge ba kenan.
Ba kuma za a fita da mota ba.
Ba a jima me nake
Ina faɗi ba gugar ba ma motar ma ba za ta fita ba. Eh.
Tunda mutum motar ta ubansa ce sai in ga yadda za a hana.
To, tunda mutum ta ubansa sai ba sai ya hau mu gani ba. Ha, mu ba mu gaji rashin mutunci ba. Ba mu gaji cin amana ba. A kurin Kullum ka zo ka ɗau mota zindim ka fita zindim ka dawo. Kawai daga karo. Kai in gaya maka kunnen jaki fa ya daina ba kura tsoro. Billahi lazi. Fankan fankan ba ta kilishi. Agumin ka na karya shi. Haba. Lusari.
Babban gida, eh ga babban gida. Sama.
Dare Abu! Dare Abu! Abu!
Alhaji, haba Alhaji. Lafiya?
Bari hankali ne irin wani ake ma cikin gidan nan.
Haba Alhaji, wai me yake faruwa ne? A'a, baka tsoron wai hawan jinin ka ya tashi ne ni? Wai me yasa baka shanye abu ne ma kai?
Ba za shanye ba. Ba za shanye ba. Kuma ina roke wani magana ba hawan jini, ina roki ba za shanye ba. Eh? To wallahi ku fita na fita ga hanci na in face ina ga muku wallahi tallahi. Ga matsa a cikin gidan nan wallahi tallahi.
To wai menene kake cewa zaka fato wa zaka fato a hancin gaya min wane ne?
Ummi.
Ummi.
Ummi eh. Tana ina? Tana ina?
Me taimaka ummu?
Tana ina hala munafici.
Haba Alhaji, yarinyar nan fa tun da fitintinin nan suka soma kunno kai fa, tura ta gidan yar uwata a can ta iddata.
To ta san idda ko?
Eh.
Ta idda ko?
Eh.
To shikenan a kira ta titsiye ta bayanin ko ba zai fito. Eh a kira ta titsiye ta ko ma me zai fito.
Wai dan Allah dan Annabi Alhaji me yasa baka son gaskiya? Yarinyar da bata gidan nan ita ce za a ce ta yi munafunci?
Eh eh.
To yaushe ta yi?
Kin kuma ta.
Ni?
Eh.
Ni ce munafuka? Ni Alhaji.
Eh a kira ta. Eh.
Hajiya Abu ce fa.
Hajiya Abu na fara. Shikenan kun munafunci a cikin gida abin da dama haka ake yi.
Ni ce munafuka Alhaji.
Ba ki ta ba? Eh?
Ni?
Eh, a kira ta titsiye ta tukunin ga gaba. Kuma in ta dawo gidan nan zauna mun ba aure zan fita.
A'a ni kar ka tsone min ido me haka kuma? A'a kana nema kana wani baza riga malamin kyankyaso kana so ka tsone min ido. Yanzu da na yi muni na rasa ido kuma shikenan ba za ka zauna da ni ba. Da ido na ma yaya. Ha kawai dan munafunci yar ba ta gidan ba a rabu da ita ba?
Babban gida, eh ga babban gida. Sama, babban gida. Komai in za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Babban gida mai Komai in za su yi za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Sa mai babban gida, mai babbar harka. Mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Babban gida mai